Arewa ku yafe ni, na kawo Sadiya Haruna ta zama bala'i, cewar Teemah Makamashi. Martanin Hassan Makeup ga Murja. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Teemah Makamashi ta nemi yafiyan 'yan Arewa da su yafe mata saboda kawo Sadiya Haruna da ta yi ta zama bala'i a arewacin Najeriya. Teemah Makamashi dai tun bayan faɗansa da Sadiya Haruna, wanda hakan ne ya zo bayan da aka kama Alfa Charles Borno, wanda kuma kama Alfan Sadiya ne sila. To tun wannan lokaci Fatima Makamashi ta daina ga maciji da Sadiya Haruna, inda a wani faifan live bidiyo da muka je TikTok ɗin muka ɗauko, mun ji Tima Makamashin na yin alawade da Sadiya Haruna da halayenta munana. Wanda har muka ji cewa Tima Makamashin na neman yafiyan 'yan Arewa kan ɗauko Sadiya Haruna da ta yi daga jihar Legas ta kawo ta Arewa, kuma ta zo ta zame wa mutane fitina, ta jawo musu jangwangwan da zagi da tsinuwa su matan Kannywood da ma na TikTok. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon abin da Teemah Makamashi ta bayyana cikin takaici da kuma nadama, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ribas.
Inuwa ce mana, tsawa fa take wa uwar fa.
A Ka'aba.
Uwa tsawa fa take wa uwar fa.
An ce Number uwan ma block ne a wayanta.
Block ne fa, wannan ba ƙarya ba ne, a gabana an yi haka. Bari ba ku wani labari.
Ai bacin haka shi ma wannan Best Choice ɗin ta tsine mai albarka da ta yi wa wannan maman Ikram ɗin voice, ta ce Allah ya tsine masa.
Kuma dan Allah ku shiru ku ji wani labarin da ba ku taɓa samun shi a nan ba.
Muna jin ki.
Kun san dai ni na kawo muku annoba arewa, sai dai ku yafe mu.
Wallahi.
Wallahi lokacin idan na je Lagos zan kira ta in ce, "Wance ki zo, ina guri kaza." Ta zo mu ɗan yi kwana 2 hakan nan. Akwai randa ta ce ya kamata in je in ga gidanta. Muka tafi can wani ƙauye Ikorodu yake ko a Lagos ɗin.
Ikorodu.
Yawwa, Ikorodu nan. Muka je, a nan take.
Wurin ruwa ne fa wurin.
Na?
Masu zama a cikin kwatan nan.
Eh. To unguwar dai wani iri, wasu irin mutane ne ma a cikin unguwar.
Ghetto area ne.
Wani iri
Ghetto area ne.
Kina ji? Wallahi muna tare. Irin sai na ci ni nake ba ta shara, na ga irin kalar rayuwar, na ce, "Kin san menene? Ki dawo arewa, ko ba komai arewa idan kika mutu za ki samu masu miki sutura ko ba a san ki ba." Na ce amma nan guri ba gurin zama ba ne. Kuma irin dai tana
To Allah ya kai mu dan momi, zan maka magana a WhatsApp.
Tana cikin wani yanayi, kin gane me nake nufi? Wannan wani sirrinta ne makamancin wannan wanda suka zauna taron. Makamancin wannan fa sai take ta jin tsoro, wai ai zai yi mata, zai sa ta a menene, irin dai wannan na yau din na can jinin. Irin wannan kes din ne, ba sai na buɗe mata ba. Labari ne fa labari. Wallahi akwai randa muna tare da ita a masauki na. Mamanta ta kira ta. Ta ce, "Wanci," kun san fa ba sunanta bane Sadiya.
Eh, haka aka ce wai.
Sunanta Fatima ne.
Okay.
Kuna ji? Sai ta ce, amma sai ta kira ta da, "Halima, dan Allah ki tura min 5,000." Na rantse da Allah da ta daka wa wannan tsawa sai da abu sai daga bana ya faɗi. "Ba za ku bar mutum ya tara abin arziki ba, yaushe na tura miki, ni zan zo in ɗauki ƴata ma in ma dan itan ne, kaza kaza." Ni sai na zaci ba maman gaske, a cikin hikima irin nawa. Sai na ce, "Haba dan Allah," na ce, "ba ni mu gaisa da ita." Muka gaisa, sai na ce, "Mama, ki tura mata account ɗin, zan sa miki." Sai ta ce ina da shi. Sai tura min account. Kun san nawa na sa mata? Babu ƙarya. Sai na sa mata ₦7,000. ₦7,000 na sa mata. Ta dinga addu'a, ta dinga addu'a, ita uwar kenan. Wallahi addu'a irin wanda iyaye suke wa 'ya'ya, haka ta yi min wannan addu'a. Sai nake Eh, sai na ce, "Kin gani na miki wayo," na ce, "yanzu da ke ta yi wa irin muna wasa muna dariya."
Allah sarki, ta ji domin.
Kawai sai ta fara bani labari. Labarin nan da ta bani, ni da bakina yanzu ba zan faɗe shi ba, amma an faffaɗe shi a ko Alfa ta gaya mutane da yawa na cewa abin da ya sa ta tsani uwar kaza kaza kaza, baban wayenta ne, kanin babanta ya yi wa mama ciki, shi yasa ake mata goriwa, irin dai wannan maganan ba sai an fitar da
Na ji, ni ma na ji maganan ya fi yayi leaking.
To dan Allah, ko ya uwarka take, ya kamata wannan sirrin ka buɗa wa duniya shi.
Ai wannan sirri ne da zai zauna a cikin cikinka har abada.
To abin da yasa take wa uwar tsawa take waye, wannan abin da ta sa ana mata gori ne shi yasa take mana ce duk ba daidai ba ne. Muka dai basar, muka yi wasa, muka yi dariya. Wannan abin har na mutu ba zan manta da wannan abin ba. Shi yasa in aka ce ta yi wa uwar ko me zan yarda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uwa
Babana ta yi wa uwar nan tsawa.
Uban yana nan da rai, uwan na nan da rai, uban na nan da rai.
Barka da dawowa. To bayan jin wani labari kuma, labari na gaba shine martanin Hassan Makeup ga Murja Ibrahim Kunya. Hassan Makeup dai ya fito bainan nasu inda ya kutuntuma wa Murja na Maguzawa, inda ya alawade da abin da ta yi kan tona asirin Rahama Sa'idu. Murja Ibrahim Kunya dai ta sake wani fayafayen bidiyoyi masu zafi a satin da suka gabata tun bayan da aka banki shagon Rahama Sa'idu da wuta. Wanda a halin yanzu fa ana can TikTok din ana rikici, domin kuwa Hassan Makeup ya ce wallah ba za ta sako ba bindiga a ruwa, domin kuwa abubuwan da suke faruwa bai ji daɗi ba. Sannan kuma Murja Ibrahim Kunya ta iya bakinta, in ba haka ba ya cicci bakin. Hassan Makeup dai kowa ya san cewa ba sa ga maciji da Murja, wanda haka ne ta saka duk maƙiyan Murja abokansa ne, duk maƙiyan Hassan Makeup ko ƙawayen Murja ne. Wanda hakan ne fa ga dai faifan bidiyon ne, kar mu cika ku da surutu, ku gane wa idon ku abin da Hassan Makeup ya tamfatsa wa Murja, sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Bargon kinji na ce sai dai a ƙona gutsun uwarki ba Rahama ba, sai dai a ƙona gutsun uwarki ba Rahama. Rahama ta da ta ba da ruwa, billahi allazi la ilaha illa Rahama ta ba da kallo a garin Kano, kuma wallahi ko ma ta Kano sun san kowa ce Rahama dan durun uwarki. Kuna zaune a garin Kano, Rahama aka zo aka ɗauki da farko ma aka ɗauki 16 Pro Max aka bata, aka kai ta Makka dan gutsun uwan batun tana zuwa aka biyo ta da GLK. GLK a ƙara mata wata mota ta wajen miliyan 35 don gutsun uwa mata, aka maka mata gida na wajen miliyan 50 har da biyar don gutsun uwa ku. Can kwada ta baza ke dai wannan ko billahi da ji ko biyo baki isa ba a baki. To zan ci duhun dirmin gutsun uwarki akan Rahama. Sai dai a toya uwarki ba dai Rahama ba. Wanda ki ke so ba a ce gurin ta aka toya, ita Rahama aka toya, to gutsun uwarki zan ci akan Rahama. Gyara shi ki fara da Allah ba gaskiya ba, dole in zo in gwada gaskiya akan magan da bai yasa. Ki wuta da haka ta inji akan sai ne akan Rahama sai ci uwarta wallahi. To duhun dirmin gutsun uwarki zan ci. A hajje Rahama ta fi ƙarshen uwarki, Rahama ta fi ƙarfin ubanki. Na ce Rahama ta fi ƙarfin uwarki, Rahama ta fi ƙarfin ubanki. Ke za ki in gaya miki kin ji kike cewa wai ke Rahama baki so ba a ce gurin ta a ƙona, so kika a ce ita ƙona ki tana mace ilwa ki mata wannan bugo kwata. Abin da ya samu Rahama babu wanda bai iya samun shi, saboda ba a ja da hukuma, ba a ja da hukuma, kuma hukuma ta fi ƙarfin komi. Dan me cin uwar kina iya mace dan wani abin ya samu kuma hakirin kashin daɗi kirin kashin wai ita ya kamata a ce an ƙona, ita ya kamata a ce an ƙona, wai ki dan kina bakin ciki, dan kin san sai babu wanda zai ɗauki ko belo baki, dan kin san ke babu wanda zai ɗauki ko bibo ya ɗauka baki. Matsiyaciya tsinanna mai tsami, mai tsamin gindi, tarkace gutsun uwarki to zan ci akan Rahama. Na rantsi da Allah gutsun uwarki zan ci akan Rahama. Wannan abin da ya samu Rahama, Allah ubangiji ya kiyaye, Allah ubangiji ya maida mata gurbinta. To menene Allah na tuba astaghfirullah. Ce wannan akwai tsinanna, wannan akwai bakin uwa. Na rantsi da girman Allah, Rahama dai ta riƙa ta ba da ruwa, ta yi abin da babu 'yan mata a cikin 'yan mata babu wanda ya yi sai an jima.
Sadiya Haruna, Sadiya Haruna, ina ji ne yanzu kamar in ganki in dalla miki mari in reset miki kwakwalwanki, because it's more like the few people that like you are not telling you the truth. Voice note is not for you. Your circle are toxic. People you deal with are toxic. Wanda kike confiding ma are also toxic. Mutanen ku na faɗa faɗan su, but your own always come with receipts. You always keep traces. And you not learn. Gobe za ki ƙara, jibi za ki ƙara, ki zo da kumburarren ido ki ta kuka. You go explain tire, no evidence. In ba za ki daina voice note ba, ba za ki daina shiga cikin problem ba. Kowa na fuck up, kowa na da shit in shi, but you always keep receipts of your own case. That is the most annoying part. Ke ba yarinya bace, yara ne ma za ka rinka ce musu, "Okay, do this and don't do that." You are a woman. Learn not to send voice note. Ko mamanki ne, at this point gara ki mata magana face to face, because another person can carry the phone and use it. Your circle are so toxic.
God. But ina duk yanayin da na kai da in rufa wa kaina asiri in zauna a gidan aure. This is too much for me. It's too much for me. Why? What have I done to deserve this? But na san any disappointment is a blessing. Any disappointment is a blessing. Wallahi, wallahi, wallahi ya cutar da ni. Kuma billahi lazi ban ga ranan da zan ji a raina wai zan yafe mishi ba.
Duk sanda na kai goshi na kasa, sai na gaya wa Ubangiji, ya Allah, ka biya min hakkina akan Baba Gana Audu Grema. Ya ci amana na, ya ci amanan kansa, ya ci amanan aure, and I will never forgive him. Saboda yadda na ji nake son ‘yata na Khadija, wallahi haka nake son sa. Ban iya soyayya ba, ban iya ba. This is too much for me, mommy. I cannot bear it. I cannot bear it anymore. And ban ma taɓa ji a raina wai I will forgive him ba. Ya ci amana na, ya ci amanan kansa, ya ci amanan sunnan ma'aikin Allah, ya ci amanan musulunci. I try my possible best, but it's not working. Am I going to kill myself? Capital no. But it's okay. God will keep on healing me. Insha.